Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin fagen nishaɗi, inda za mu riƙa kawo maku daɗaɗɗen littattafai na Hausa. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel ɗin tamu, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma kamar kullum suna zaune su biyar suna karyawa a dining area. Janan ce ta kalli Abba ta ce, "Abba, ni kam dama ka bar mu muna driving da kanmu, wallahi za mu iya." Kallon ta yayi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri Janan. Na fi son direba yana kai ku, daga baya idan karatunku ya yi nisa zan iya ba ku mota. Ita Fauziya ma da take level 2 ba ta yi magana ba, sai ke da kike yin diploma." "Amma Abba." "Ki min shiru Janan, na gama yanke hukunci. Direba na jiran ku a waje idan kun gama." Tashi ya haye upstairs ya bar su. Ran Janan a ɓace ta kalli Mami ta ce, "Don Allah Mami, ki saka baki a maganar nan, Abba ya fahimce mu. We are matured enough. Ba sai ana haɗa mu da driver ba." "Da Allah rufa mana baki malama. Ta ina kika zama wani matured a hakan?" "Haba Yaya Fahad, na yi tunanin ma za ka lallaɓa Abba." "Ba za a lallaɓa shi ba, sai ƙarya kawai. Kin fi son kina murza kan mota, kina nuna ke ‘yar wani ce. To baki isa ba, dan ma Abba bai ce zai haɗa ki da security ba." Mami ta bi ta da ido tare da faɗin, "Allah ya rage miki wannan zafin ran Janan." "Zan gyara ta ne, ki bar ni da ita Mami," Fahad ya faɗa rai a ɓace. Fauziya kan babu abin da ta iya cewa don ranta ya ɓaci sosai. "Janan, fito mu tafi," Fauziya ta yi maganar tana tsaye daga bakin ƙofa. Janan da ke tsaye jikin mirror ta gyara ɗaurin ɗankwalinta, ta ɗau jaka. A farfajiyar gidan ta tsaya tana kallon securities ɗin, can ta hango direban tsaye jikin mota. Ali direba ba? Wallahi baka isa ba. "Janan, mu yi haƙuri kawai." "Anty, wallahi bana son na ji kunya na muzanta a cikin friends." "To yaya muka iya? Zan yi maganin sa." Kawai ta yi gaba. Suna isa ya buɗe masu ƙofa. Tsaki ta yi tare da cewa, "Aikin banza kawai." Ya san da shi take, amma kawai ya share ta. Sun fara tafiya a cikin motan kawai ta daka masa tsawa. "Dakata malam." Ya yi saurin yin parking. "Ba ni key." Juyawa ya kalle ta cike da mamaki, don hatta Fauziya sai da ta yi mamakin maganar. "Ka bani key na ce maka, ka tsaya kana wani kallo na kamar maye, wa ma ya sani ko mayen ne?" Miƙa mata yayi sannan ya buɗe motar ya fita, ita ma fitowa ta yi tana masa kallon wulaƙanci. Matsiyaci kawai. Shiga ta yi ta tada motar tare da watsa masa ƙura. "Janan, kar Abba ya yi faɗa." "Kar ki damu Yaya Fauza, na ɗauki duk faɗan da zai yi, ni dai in dai ba zan wulaƙanta ba." "To Allah ya kyauta." "Amin." Sai ta fara dire Fauziya a school sannan ta wuce tasu. Yana tsaye jikin mainar gidansu, idon shi gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajir. Dukkanin jijiyar da ke fuskar shi ta fito ta bayyana, ran shi gaba ɗaya a ɓace yake. Ummi ta goge hawayen idonta ta ce, "Yaya, idan babu dama kawai a haƙura, dan ba na son rasa ka kamar yadda na rasa su Anty Hafsa da Baba." Umma ta kalle ta, ta daka mata tsawa, "Ki rufa min baki Ummi, me kike nufi? Mu bar su su ci bulus? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, dole Aliyu ya ƙwatar mana ‘yancin mu. Yanzu gashi nan karatunki ya tsaya tun daga aji huɗu na sakandare, ba zai yiwu ba." "Yaya." "Yi min shiru Ummi," ya katse ta sannan ya ci gaba da faɗin, "Zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na karɓo mana ‘yancin mu." Kai ya saka ya fice daga gidan ranshi a ɓace, gidan su Zuhura ya wuce dan ya san nan ne kaɗai idan ya je hankalinsa zai kwanta. Dan ko babu komai Zuhura ta san darajar ɗan adam, tana da girmama mutane. Zuhura fara ce kyakkyawa, tana da diri sosai, doguwa ce amma ba can ba, tana da tarbiyya sannan akwai ta da ilimin addini, kuma mahaddaciyar Ƙur'ani ce, sai dai bata yi karatun boko ba, iyakar ta primary school. Aliyu na isa ƙofar gidan ya sa aka kirawo ta. Bata wani jima ba ta fito fuskar ta ɗauke da murmushi. Ganin yanayinsa ne ya sa ita ma ta daina murmushin, ta ƙaraso inda yake. "Wa ya taɓa min angona?" Kallonta kawai yake yi ba tare da wani sauyi ba. "Please ka faɗa min damuwarka." "Ke ce damuwata," ya ba ta amsa tare da zama a dutsen da suka saba hira a kai. Zama ta kusa da shi tare da faɗin, "Don Allah ka faɗa min damuwarka, wallahi hankalina ya tashi." "Zura, na tsani Janan, wallahi bana ko ƙaunar ganinta. Daman ba son su nake ba, amma Ta ƙara sa min tsanarta, ji nake kamar na kashe ta, ita da mahaifinta da duk wani masoyinsu. Me? Kisa fa angona, ta faɗa a razane tare da kallonsa, shi ma kallonta yake yi, yana ƙara jin zafi a ransa. Wace ce Janan? Tambayar da ta yi masa ne ya sa shi dawowa hayyacinsa, don bai ma san ya yi wannan furucin ba. Rasa amsar da zai bata yayi, gashi ta kafa masa idanu tana jiran amsa. Ka yi haƙuri. Wata yarinya ce tana neman raina min hankali. Wai har yanzu Baffa ba su gama yanke lokacin bikinmu ba? Na gaji da ganin ki a titi. Cike da jin kunya ta ce, da amfanin gona ya fito za a yi bikinmu. Ka san bikin 'yar fari sai da babban shiri. Murmushi ya yi sannan ya ce, Allah ya kai mu lokacin, amin angona. Haka suka zauna suna ta hira tare da tsara rayuwarsu. Tunda mai gadi ya buɗe gate ta hango Abba da Ali a tsaye. Gabanta ya faɗi, ta kalli Fauziya ta ce, Anti Fauza, wancan munafikin ya kai ƙararmu wajen Abba. Ni kam ba ruwana wallahi, ke kika karɓi ki? Daman sai da na ce kar ki karɓa. Kar ki wani damu, na ɗau laifin. Sun yi parking ta sauka, dukkansu fuskar su ɗauke da rashin gaskiya. Suna isa, Janan ta ce, sannu da gida Abba. Mari ya ɗauke da shi sannan ya ce, ba ni key a tsawace. Miƙa masa key ɗin ta yi, hannunta a riƙe da kuncinta. Abba please ka yi haƙuri, rufa min baki ke ma. Ya sake kallon Janan ya ce, na soke maki driving, ko kina so ko baki so, Aliyu ne zai riƙa kai ki ko ina, kuma ita Fauziyan zan bata mota, ke kuma ke kaɗai zai riƙa kaiwa tunda baki da kunya. Ke daga yau ma na mayar da Ali direban ki. Kallon shi kawai take yi, fuskar ta ɗauke da ƙulla. Ku bar min gurin nan. Da sauri Fauziya ta ja hannun Janan suka wuce. Suna shiga falo ta zube ta fara dirzar kuka. Da sauri Mami ta taso ta riƙe ta tana tambayar abin da ya faru. Fauziya ce ta yi mata bayanin komai. Janyo Janan ta yi tana rarrashi tare da faɗin, ki daina musawa babanki Janan, kin san shi baya da wasa kuma kaifi ɗaya ne. Ta ɗago idonta da suka gama rinewa ta ce, akan direba Abba zai mare ni, ya zubar min da mutunci a gaban shi. Ya isa haka, ki yi haƙuri. Rana haka ta yini a bedroom ɗinta tana kuka, ko abinci sai da aka tilasta mata sannan ta fito ta ci. Bayan sallar isha'i, Abba ya sa aka kirawo ta, nasiha ya mata sosai akan babu kyau wulaƙanta ɗan adam, sannan kuma ya rarrashe ta har zuciyarta ta yi sanyi. Fahad kuwa gaba ɗaya lamuranta haushi yake bashi. Haka ta haƙura Ali ya ci gaba da kai ta makaranta, amma kullum cikin zagin shi take, tana nuna masa tsana ƙarara. A satin kuma aka sai wa Fauza motar ta sabuwa ƙal ƙirar Prado. Yau ma kamar kullum tana zaune a bayan mota tana latsa waya, shi kuma yana driving a nutse. Ɗago kai tayi ta kalle shi tare da jan dogon tsaki. Da Allah malam kayi da jiki, sai jan mota kake a ƙasaice kamar ta tsohonka. Malam kar ka sa na makara. Da sauri ya ja birki ya tsaya yana kallon ta. Kallo na kake? To ko motar babanka ce? Kai fa direba na ne wal. Wuyanta ya shaƙo wanda ya hana ta ƙarasa magana. Kar ki ƙara ambatar mahaifina ki zaga. Sakin wuyanta yayi ta zaro idanu a tsorace cike da mamaki ta ce, ni ka shaƙe? To wallahi a bakin aikinka. Zan miki abin da ya fi shaƙewa idan har kika ci gaba da zagin babana. Ni kam yau sai ka bar aiki a gidanmu, tunda har ka san shaƙa to tabbas za ka iya kisa. Na yadda zan bar aikin, ko da kuwa baki saka an kore ni ba, ni zan bar gidanku da kaina, ya faɗa yana goge hawaye. Abin ya matuƙar bata mamaki ganin yana zub da hawaye. Gaskiya yana son shi da yawa, ta faɗa a zuciyarta. Har suka je school ba wanda ya sake yi ma wani magana. Tana son ta bashi haƙuri amma tana ganin kamar zai raina ta ne. Tana fitowa daga motar su Raihan suka ƙaraso. Lubna ta yi saurin ƙarasawa jikin motar ta ce, sannu Aliyu, ina yini? Lafiya lau, ya karatu? Ya amsa cikin sakin fuska. Karatu alhamdulillah, ya mantawa da ni? Da sauri Janan ta juyo suka haɗa ido. Ta yi saurin janye ƙwayar idonta daga kan shi. Ban manta da ke ba, saboda kina da matuƙar muhimmanci a gurina. Na gode da wannan matsayi da ka bani. Ni ne da godiya. A'a, ni dai da na sami kyakkyawa handsome ya yi appreciating ɗina. Lubna, idan kin gama surutunki, ki same mu a hall. Janan ta faɗa ranta a ɓace, don tana jin haushin yadda Lubna ke kuranta Ali har tana faɗar yana da kyau a gaban shi, salon ya raina masa aji. Kar ku damu zan taho, Lubna ta yi maganar. Ai kam sakin jiki yayi yana hira da Lubna, don ya san Janan Tana jin haushin hakan. Suna zaune bayan Janan ta gama yi wa Raihan narrating duk abin da ya faru. Murmushi Raihan ta yi sannan ta ce, "Yana da kyau ki bashi haƙuri, saboda ke ma ba za ki so a zagi naki ba. Ban san yaushe kika koyi wulaƙanci ba Janan. Ba haka kike ba." Wallahi yanzu ma ba haka nake ba. Kawai dai na tsane shi saboda ya yi min sanadin hana ni driving. Ba daɗi, amma ki yi haƙuri. Kuma ki ba shi haƙuri, tunda har kika ga ya yi kuka tabbas bai ji daɗi ba. Amma kuma ba na son ya raina ni. Ba zai raina ki ba, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, Janan. Shikenan, na gode da shawararki, insha Allah da ya zo ɗauka na zan ba shi haƙuri. Tun ƙarfe 2 take tsaye tana jiran shi, shiru babu alamun shi. Waya ta ɗaga za ta kira, kawai ta ji kiran Fahad ya shigo. Da sauri ta ɗaga tana faɗin, "Wai ina sakaran direban nan, bayan na ce masa ƙarfe 1 zan gama lecture, gashi har 2 ta wuce." Daga ɗayan ɓangaren Fahad ya ce, "Marainin wayon naki baya nan, sai ki faɗan inda kike zan zo na ɗauke ki." Gabanta ya mummunan faɗuwa, ba dai da gaske ya ajiye driving ɗin ba. Kin min shiru ko ba kya ji ne? Ina ƙofar library, ta faɗa a sanyaye. Ya dai, lafiya? Lubna ta faɗa tana kallon ta. Wai baya nan, ya Fahad ne zai zo ɗauka na. Oh my God, shikenan yau ba zan gan shi ba. Na so na sake ganin kyakkyawan fuskar shi. Gaskiya ban taɓa ganin kyakkyawan namiji kamar Aliyu ba. Ina son shi matuƙa. What? So fa? Eh, wane so bayan akwai engage a kanki da bestie? Ko kin manta? Janan ta faɗa cikin ɓacin rai. Na sani, kin daina son bestin? Kamar ya bayan har an mana baiko? To su biyu zaki aura ne? Ya kike min tambaya kamar 'yar jarida? Dole na miki saboda kin bani mamaki wallahi. Dariya ta ce, "Kin san dai ba zan taɓa auren direba ba, bare ma direban ki. Kawai ina son soyayya da shi ne saboda in fita kunyar friends, da ma a ce yana da kuɗi zan iya barin Muktar na aure shi, amma in rasa wa zan aura sai direba." Amma kuma zaki soyayya da shi? Eh, direba baya da wani value ai. Cike da mamaki Janan ke kallon ta, dan bata yi tunanin haka daga bakin Lubna ba. Baya da value fa kika ce, shi ba mutum ba ne ba? Ko ba Allah ne ya halicce shi ba? Shi mutum ne, amma talaka baya da daraja a waje. Dakata Lubna, Janan ta yi saurin katse ta. Na tsani a wulaƙanta ɗan adam. Ai ba wulaƙanta shi ne ba, ina son shi amma ba da aure ba. Kina son yaudarar zuciyar shi? Lubna, kar ki cutar da ɗan adam. Baki san lokacin da zai miki rana ba. Amma kuma ke kike wulaƙanta shi? Laifi ya min, amma ni ban tsane shi ba, kuma ban ji daɗin abin da kika faɗa ba. Oho dai, ni kam sai an jima. Da sauri ta bar wurin. Tana tsaye tana tunani har Yaya Fahad ya ƙaraso. Da sauri ta je ta buɗe gaban mota ta shiga, don ta san halinsa da faɗa. Suna cikin tafiya ta kasa daurewa ta ce, "Yaya, kamar ma daga ofis kake." Eh, ina direban yake? Oho, ni dai kawai mami ta ce in biyo in taho da ke. Bata ji daɗi ba dan har ta fara zargin kanta, amma ba damar ta faɗa ma Fahad. Har suka isa gida yana ta surutu, amma amsar take bashi ba ta wuce mm ko mm. Suna zuwa gida ta shige bedroom ba tare da ta yi ma kowa magana ba, tana kwance kan gado kusan minti 30 tana tunanin Ali, me yasa ma ta yi masa haka? Tashi ta yi zaune ta ɗan ja tsoki tare da faɗin, akan me zan damu kaina idan ya rasa aikinsa, shi ya wa kansa. Cike da cire kayanta ta yi, ta shiga toilet ta watsa ruwa, sannan ta shirya ta fito falo. Mami, Anty Fauza bata dawo ba ne? Eh, sai 6. Ok, bara na je gun Abba mu yi hira. Bata jira amsar Mami ba, ta wuce side ɗin Daddy. Sati guda babu Ali, ba labarinsa, don kullum Fahad ko Fauza ne ke kai ta school. Tana son tambayar ko lafiya, amma ta kasa tunda babu wanda ya mata zancensa, ko Fauza da take tunanin za ta faɗa mata wani abu game da rashin zuwansa. Yau kam bayan sun fito daga lecture ta kalli Raihan ta ce, "Yau sati guda Ali baya zuwa. Tun ranar da na faɗa miki na zage shi." To ke meye damuwarki? Dole in damu Raihan, wallahi kusan kullum da abin nake kwana a raina. Son shi har yayi girma haka a zuciyarki? Da sauri suka juya don ganin mai maganar. Lubna ce ta ƙaraso, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ai na daɗe da sanin cewa direban kike so, hakan ne yasa kika daina min magana na tsawon sati tun lokacin da kika ji na ce zan yi soyayya da shi. Bestie ma ya ce zai zo ya ji dalilin da yasa kika daina kula ni." Ran Janan ya ɓaci sosai da har ba za ta yi magana ba. Amma Jin zafin abin ya sa ta ce, "Ke kika ja na daina maki magana, domin talaka da mai kuɗi matsayinsu ɗaya a gurin Allah, wanda ya fi wani shine wanda ya fi tsoron Allah." To ai sai ki aure shi tunda kina tausayin sa. Dukkansu suka miƙe tsaye. Zan iya auren shi tunda ba haramun ba ne. Kin ga sai a buga a jarida da gidan rediyo cewa ga wata ta auri direbanta. Ɗaga hannu ta yi za ta mare ta, Raihan ta yi saurin riƙe hannunta. "Ki sake ni in nuna mata kuskurenta. Me yasa za ki hana ni Raihan?" Ta yi magana tana zub da hawaye. Nan da nan jama'a suka taru. Lubna kuwa ta yi ta faɗa tana cewa a barta ta ga me za ta yi mata. Dan asara ta rasa wa za ta yi soyayya da shi sai direbanta. Kuka sosai Janan take yi. Raihan ta yi saurin janye ta suka shiga cikin lecture hall ɗin. Tunda ta shiga kanta yake a ƙasa tana kuka. Su Khalid 'yan department ɗinsu suka zo suna tambayar Raihan, amma ta ce musu a ƙyale ta kawai don kar abin ya sake damunta. Gaskiya Lubna bata kyauta ba, ai babu daɗi dizgi. Zakiya ta yi maganar lokacin da ta dafa Janan. Ki ƙyale su kawai, na san dole za su shirya. Sun samu saɓani ne kawai. Janan ta ɗago kai ta kalle ta, fuskar ta sharkaf da hawaye ta ce, "A cikin taron jama'a ta yi min haka, to zan aure shi, zan yi soyayya da shi, in ga abin da wani zai ce ko kuma na ga abin da za ta yi, sai ta kai ni gidan rediyo da hujja." Hawaye ta goge ta ɗauki jakarta ta fita. Raihan na mata magana ta share ta kawai. Napep ta tara abin da bata taɓa yi ba, kwatance ta yi masa ya kai ta har ƙofar gida. Ta yi knocking, mai gadi ya buɗe, ganin ita ce ya sa shi saurin matsawa. Tana shiga ta ga Ali zaune a kan bencin mai gadi. Ta ɗan kalle shi, fuskar ta ɗauke da hawaye, shi ma idon shi a kanta yake, kamar za ta masa magana sai kuma kawai ta wuce ciki. Yarinyar nan akwai rigima da wulaƙanci fa, Ali ya faɗa yana kallon inda ta wuce. Ai ba ta da wulaƙanci akan yayarta. Allah ya shirya. Amin, mai gadi ya amsa. Tana shiga bata tarar da kowa a falon ba, don haka ta yi saurin wucewa bedroom ɗinta. Wani sabon kuka ta yi mai isarta, sannan ta shiga toilet ta watsa ruwa. Tana fitowa ta je bakin mirror ta tsaya, tana murza mai a jikinta. Ta kalli madubi ta ga yadda fuskar ta ɗan yi ta yi ja ta ɗan kumbura. Mai ta murza a jikinta ta fesa turare, sannan ta zuba doguwar riga nylon ta fita. Ɗakin Mami ta wuce, tarar da ita ta yi a kwance hannunta ɗauke da waya, da alama ta gama amsa kira ne. Zama ta yi kusa da Mami ta yi shiru na tsawon lokaci sannan ta ce, "Mami, baki ga na dawo ba?" Tashi ta yi zaune ta kalle ta ce, "Mamaki kika bani ai." Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce, "Mami, ina son in fara sanin yadda talakawa ke ji saboda ban san inda rana za ta faɗi ba. Amma kin san wannan ganganci ne? Ko kin san halin babanki sai ya yi faɗa?" No Mami, please kar ki faɗa masa. Kin san zai yi faɗa. Oh, kin san da haka amma kika dawo baki kira an ɗauke ki ba? I'm sorry, ba zan kuma ba. Ki kiyaye. Insha Allah Mami, yawwa. Mami, ina Aunty Fauza? Tana school. Okay, yaya yana office ba? Ke ma ai kin sani. Hira suka ci gaba da yi cikin raha da annashuwa. Ranar dai haka ta yini, duk abin da take sai ta tuno Ali direba. Har ta fara zargin kanta akan maganar Lubna. Tana jingine da fuskar gadon, hira suke ƙasa-ƙasa. Fauza dai duk ta rasa mafita. Gaba ɗaya gani take kamar abin da take shirin yi ba mai ɗorewa ba ne. Gaskiya ina tsoron abin da nake shirin yi, Zubi. Ban gane tsoro ba. Saboda duk abin da nake yi ina yin sa ne a ɓoye. Wallahi duk ranar da aka gane na shiga uku, musamman Janan da ta sa min ido za ta iya ɓaro jirgina. Fauza kenan. Janan kike tsoro? Ƙaramin alhaki? Ke fa mace ce, kar ki bani kunya mana. Amma Zubi, kar ki manta direban gidanmu ne fa. Sai me a ciki? Naga shi ma ɗin ɗan hannu ne, da kin je masa da buƙatar ki zai biya maki. Ta ina zan fara? Ki fara kamar irin kina son shi, sai daga baya kina saka kayan da za su ja hankalinsa. Kin gane ai. Murmushin ƙasaita ta yi sannan ta ce, zan ƙoƙarta. Yau da wuri ta shirya don ba ta so ta yi latti. A gurguje ta kammala breakfast sannan ta samu Mommy a ɗakin ta yi mata sallama. Kin faɗa ma driver? Eh, tun jiya na ce masa ina da lecture 8. To Allah ya tsare. Amin Mami. Da sauri ta fita don gani take kamar zai gudu. Tana isa ta ga ya buɗe mata back seat. Duk sai ta ji ba daɗi, duk da dama haka yake mata ko da yaushe. Sun fara tafiya tana son ta yi magana amma zuciyarta na bugawa. Haka ta yi shiru ta kafa masa ido yana driving abin shi. Suna shiga gate a daidai Central Mosque ta ce ya tsaya. Parking yayi kamar yadda ta umarce shi.
Ta ɗauki jakarta har ta fito sannan ta juyo ta ce, "Ka yi haƙuri da duk abubuwan da na yi maka. Insha Allah ba zan sake ba. Zan kira ka idan mun gama lecture." Masoya yau kuma nan aka keɓe? Da sauri suka juya suka kalli ko wace ce. Dan daman ita Janan ta san Lubna ce. Me abin ɓoye shi? Ai idan kana son abu, kana nuna shi ne ga kowa. Ran Janan ya ɓaci, "Lubna, me yasa kike min irin wannan?" Murmushi dai sannan ta ce, "Oh sorry, na zo zan takura miki ko? Ina ji ina gani kina neman yi min ƙwacen Aliyu. Ai ba ƙarya ne ba, kina son shi." A hargitse ta shaƙo wuyan ta ce, "Ina son shi sai me? Sakar min wuya ko in tara miki jama'a." Ganin duk mutane sun tsaya suna kallon su yasa ta sake ta tare da faɗin, "Ba haramun ba ne soyayya da shi. To zan yi soyayya da shi kuma zan aure shi." Tsaki ta ja ta yi saurin wucewa ta bar gurin saboda kar ta yi kuka, gashi mutane sun fara ihu da hayaniya. Sai ta tsaya a gurin da babu mutane sosai sannan ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan ta goge hawaye ta nufi department ɗinsu. Ranar bata yi wa kowa magana ba har suka kammala lectures. Raihan ta yi ta yi ta faɗa mata abin da ke damunta amma ta ƙi faɗa. Ita ma Lubna bata yi mata magana ba bare su kaure da faɗa. Babu wanda ta yi wa magana a cikinsu. Haka ta kama hanya ta tafi. A bakin main gate ta tsaya ta kira shi. Bai daɗe ba sai gashi ya zo. Kamar yadda ya saba haka ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofar baya. Kallon shi kawai ta yi, ta matsa ta buɗe murfin seat ɗin gaba ta shiga ta zauna. Ya fi minti 1 a tsaye bai shigo ba. Ita kuma ta yi banza ta ƙyale shi don ta san mamaki yake. Sai da ya gama tsayuwarsa sannan ya shigo ya zauna. "Don Allah ki yi haƙuri ki koma baya." Kallon tsiwa ta yi masa ta ce, "Daga yanzu nan zan riƙa zama." Hannunsa ya ɗaura kan sitiyari ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Nan ba huruminki ba ne. Ba ki dace da nan ba. Kar ki manta ni direban ki." Shhh! Ta yi saurin katse shi tare da yin wani sassanyen murmushi. "Kai ba direba na ba ne ba, saboda ina son duniya ta sani ina son ka, kuma zan aure ka. Ka ga sai a ji daɗin kai ni gidan rediyo a ce na auri direba. Ina son don Allah ka amince da ni. Ba zan taɓa cutar ka ba." Kun ji fa inda labarin ya dosa. Kuna ganin Ali direba zai yi soyayya da Janan bayan ita ce macen ma da ya fi tsana a gidansu? Kuma me yasa ya tsani 'yan gidansu bayan mahaifinta shi ne ya ɗauke shi ya ba shi aiki kuma baya wulaƙanta shi? To, littafin nan yanzu ya fara. Mu kasance da ku don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.